Maganin basur mai tsiro. Hanyar da ake bi domin a magance cutar basir mai tsiro wanda yake tsiro a dubura, ko kuma basir wanda yake fitowa a dubura sai an tura da ɗan yatsa an mai da shi, ko kuma basir mai zuban jini, ko basir wanda za ga ya kumburo da dubura ko ya feso da ƙuraje a dubura. Walau babba, walau yaro, walau mace, walau namiji. Ina masu fama da cutar basir mai tsiro ko mai zuban jini, ko basir mai sa kumburin dubura, ko basir wanda yake fitowa a dubura sai an sa yatsa an mai da shi, ko kuma an yi ba haya sai an mai da shi. To ku zo ga magani fi sabilillah zan baku. Don Allah a yaɗa wannan saƙo, a yaɗa shi ko ina, group group, ‘yan uwa, kar ka damu da cewa wai sai kai kana da wannan ciwon. No, ka yaɗa. Wani yana nan yana fama da shi baya iya bacci, wani yana nan sai an yi masa aiki, ba ma shi da kuɗin da zai biya kuɗin operation nan, amma sakamakon yaɗawa da kai sai saƙon ya je kunnensa sai ya rabauta. Wallahi tallahi in na baku labarin dalilin da ya sa na bayyana wannan laƙanin, wallahi in baka yaɗa ba sai ka yi nadama kai ma. Wato jama'a, ni na kasance ina ba da magunguna. Duk wanda ya san ni, ni Abdurrashid Adamu Ahmad Ɗanbaiwa, ya san cewa ni ina ba da taimako na magunguna. To wata rana ne da daddare wani mutum da matarsa a ofis ina na jihar Gombe, bana mantawa, wallahi tallahi suka zo guna neman maganin basir. Ita ta zo da bayaninta, dama layi ake bi, ta zo ta yi bayaninta, da ta yi bayaninta shi ma mijin ya zo ya ce ga abin da yake damunsa, yana fama da larura ne na basir mai zuban jini kuma ya masa tsiro. Sai na gaya masa kuɗin magani, sai ya ce ba shi da kuɗi, amma idan ya samu zai zo ya biya a ba shi magani. Na ce to shi kenan. Suka kama hanya suka tafi. Wallahi tsakar dare bawan Allah nan basir ɗin ne ya dinga zubar masa da jini. Kafin a yi haka a yi haka a kawo min shi ko a kai shi asibiti, wallahi ya ce gagarin kunan ya mutu. To na san cewa dai cutar mutuwa ba ta da magani, duk cuta an dai ta ajali ce ba ta da magani. Kuma Allah ne ya faɗa wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillah kitaban mu'ajjala. Baya yiwa wani rai ya mutu face sai da izinin Allah. Wa'adi ne wanda yake da ƙayyadadden lokaci. Idan lokacin ya zo ba wanda ya isa mai da lokacin. Haka kuma in lokacin bai zo ba, duk duniya ba wanda ya isa kawo lokacin mutuwar mutum. To amma duk da haka idan na tuna cewa ban ba wa mutumin nan magani kyauta har ya zama ciwon nan ya yi ajalinsa ba, wallahi tallahi idan na tuna ba ƙaraman nadama nake yi ba. Ina da yaƙinin idan ka noƙe ka ƙi yaɗa wannan saƙon, wallahi kai ma za ka iya yin nadama, domin za ka iya jin labarin wani a kusa da kai Allah ya karɓi rayuwarsa a dalilin cutar basir, kuma sannan sai ka tuno an taɓa baka labarin nan kuma baka yaɗa abin ya je gunsa ba. Jama'a, na ba da wannan laƙani sadaka fi sabilillah. Kai ko sayarwa za ka yi ka samu kuɗi, na yadda ka haɗa, amma don Allah a yaɗa wannan saƙon zuwa ga mutane. Baka san adadin rayukan da daka ceto ba, sannan baka san adadin mutanen da za su samu lafiya ka samu lada ba. Tun da na yadda na haƙura da samun kuɗi ne wannan maganin, tun da na san basir ya zama ruwan dare ko ina akwai, amma duk da haka na fitar da laƙanin nan. Kamar yadda mu ma iyayenmu ba su mana rowa ba, mu ma gashi nan zan bayar fi sabilillah. Na san mai sauraro ba abin da ya fi damuwa da shi sai ya ji yaya ake haɗa maganin nan. To gashi zan faɗa, kuma abin ba shi da wani wahala. Shi yasa dama aka ce magani a gonar yaro, wato yana gani zai ɗau fatanya ya sare, ko ya ɗau magirbi ya sare, ya take, ya ɗiba, ya zubar, bai san magani ba ne. To saboda haka da farko Ga abubuwan da za a nema, zan lissafo su guda biyar. Za a nemi rob, man rob da ka sani, ba mantileta ba, ba tiger ba, man rob. An gane rob? Gashi na ana sai da shi a shagunan provision. Idan aka samu rob, sai kuma ƙwayoyin filajin, amma ba ƙananu ba, ɗan kati fararen nan fari, original filajin kenan. An gane? Guda shida filajin ɗin, rob kuma guda ɗaya. Na faɗa abu biyu ko? Sai garin lalle rabin ƙaramin cokali, garin lalle rabin ƙaramin cokali, lalle mai kyau banda fake. A je kasuwan ƙauye a samo lalle mai kyau, garin lalle. Kun san yanzu lallen ma cuwa-cuwa ake mar, to mai kyau ɗin. Na faɗa abu uku, saura abu na huɗu shine ga abubuwa biyar ne. Ga abu na huɗu, gabaruwa ta jima, gabaruwar jima, wato gabaruwa tamu ta gida ta jima. Sai kuma kanwa ungurnu. Kanwa ungurnu ita ce dunkulalliyar nan wacce idan mutum yana ciwon ciki ake ɗiba a jiƙa masa, to irinta. To wa'annan kanwa ungurnu dunkulalliya ce, filajin shi ma a dunkule yake, gabaruwa ma. To sai a haɗe su a daki. Idan aka dake su, dama shi garin lalle gari ne, sai a haɗe su wuri guda, gaure a gaure su ba da kala ɗaya. Sai a ɗauko wannan rob ɗin a sa a cakuɗe. In rob ɗin ya yi kaɗan, sai a ƙara, a cakuɗe su, a cakuɗe su ta yadda za a tuƙe su su haɗe. Idan suka haɗe, za a ɗan iya ƙara ruwa ma saboda ya ɗan ƙara taimakawa wajen haɗewa. In suka cakuɗe, sai a ɗan samu wata 'yar roba sai a saka, ko murfin rob ɗin, ko kuma 'yar wata roba dai mai murfi mai tsafta, sai a saka a rufe. Da daddare lokacin kowa ya yi bacci, sai ka zo ka cire wandonka. In ka cire wandonka, sai ka ɗan lakato wannan man, sai ka saka da yatsanka na hagu, ka shafe gurin da ya tsiron nan, ka ɗan kuma cusa wurin duburar. Na baka minti 10, billahi lazi la ilaha illa huwa, in dai basir mai tsiro ne, ko mai kumburin dubura, ko basir mai kuraje a dubura, ko basir mai mutsini a dubura, ko basir mai sa zafin dubura, ko mai zuban jini, ko mai tsiro, ko wanda yake fitowa sai an sa yatsa an mayar, to billahi lazi minti 10 na baka, ya ƙone, ya mutu har abada. Na ba da wannan sadaka fi sabilillah, ban bukatan kuɗi, kamar yadda ka ji kai ma ba kuɗi ka biya ba. Don Allah ka yaɗa wannan saƙon, don girman Allah ka yaɗa wannan saƙon don ceton rayukan mutane. Sannan duk wanda ya samu lafiya, wallahi kana da lada. A yaɗa group group, a yaɗa shi contact contact, duk abokanka. Kar ka damu cewa wai kai baka da basir, wallahi wani yana da shi ba zai gaya ma ba. Wani yanzu sai ka tura wannan, to shi a duniya ma bai taɓa cin moriyar waya Android ba sai akan wannan saƙon. Kuma idan aka saka wannan magani a dubura, a yi haƙuri, za a ɗan ji zafi. Kar ku damu, zafin na mintuna ne. Akwai zafi kan, amma na mintuna ne. Take za ka ji zu basir malam yana ƙonewa, yana bin duk wata jijiya da ta kumbura tun daga cikin duburarka har zuwa waje, yana ƙone shi. Don Allah a yaɗa wannan bayani, a yaɗa shi ko'ina ko'ina, a yaɗa, za a samu lada. Wannan sadaukarwa ce ta musamman daga ɗanku, almajirinku, almajirin almajirinku, Abdulrashid Adamu Ahmad ɗan baiwa, MD kuma CEO na Magani a Gonar Yaro Herbal Nigeria Limited. Kar a manta, wannan ba basir na ciki ba wanda ake sha, wannan na faɗa tsiro, kumburin dubura, fitowa wanda sai an maida shi, basir mai zuban jini, basir mai sa ƙaiƙayin dubura, ko ka ringa jin kamar ana cucaka, ko wasu suna cewa cucaka, irin wanda aka ji kamar ana mutsininka. To in dai aka saka, an wuce wurin da izinin Allahu ta'ala. Sai dai akwai zafi, amma in dai aka saka, insha Allahu an wuce wurin. In ka sa, kar zafin ya sa ka wanke, da ka ɗan yi haƙuri na ɗan wani lokaci ne, an wuce wurin. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant.